Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda muka kwana biyu ba mu gabatar da wannan shiri ba, shine shiri na waƙoƙin jarumai 'yan dambe wanda suke jarumta a harkar dambe. Duk wanda kaga mun kawo waƙarsa a wannan wuri, to jarumi ne, kuma waƙa ta za mu iya cewa kusan ko da dai mutane sun ji ta, to ba kasafai aka cika sakin waƙoƙin ba. Na san shi Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, zai ɗan sako wasu 'yan hikimomi yadda za a ƙara canja waƙoƙin su ɗan ƙara zama sababbi a wannan waƙi. To a yau muna da waƙa ɗaya ɗaya har guda shida, kuma na san za ku bi mu ɗaya bayan ɗaya domin kawo muku wannan waƙa. Kuma da ƙarshe, dan wannan lokacin Labaran, sai ƙarshe za mu kawo ɗan tarihin, sai mun yi waƙar, saboda waƙar na san za mu yi amfani da ita a wani abubuwa daban.
Ƙwarai kuwa.
To sai da ƙarshe, sai an zo ƙarshen waƙa, sannan za mu ɗan kawo tarihin ɗan dambe.
To ba damuwa.
To na san yau za mu fara waƙar Bahagon Ali Kawoje.
Gaskiya ne.
Ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
To Bahagon Ali Kawoje dai kowa san jarumi ne. Na san ga makaɗa bayan mu masu dukan ganga, ga Anas, ga da farko dai ga mai buga kuntuku shine Malam Musa, ga Anas, ga kuma wazirin Labaran Ɗan Gwamba, ga na'am, ga Lawali, ga kuma
Nura Jikan Ibro.
Nura Jikan Ibro. Da su za mu gabatar da wannan shiri a wannan da yake gaye yau Kuma mura ta ɗan tafke shi.
Da yake yau gaye Allah ya nashi iko bai da lafiya.
An ɗan taɓa fayil ɗin Gaye.
Gaye.
To na san za mu shiga wannan shiri kai tsaye. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, za mu fara da waƙar Bahagon Ali Kawoje, aƙalla mu samu aƙalla ta minti kamar ko inda ita ce farko, kamar ta minti ko 5 haka, da har da sharhi da komai da komai.
To shikenan.
To da farko na san masu kallo za ku biyo mu a wannan tashoshi namu domin gabatar da wannan waƙa, ko kuma ce domin bibiyar wannan waƙa, tashar Damben Mazaje TV da yar autar ta matatar gaskiya sai duniyar dambe duka a wannan lokaci. To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, fili a gare ka.
Gyara a hadon tsare bayan ka. Zulli jalali ya manani. Allah kai na karoko, Jalla tsare ba hawan ka koya wuce. Jalla ya ahadon tsare ba. Ni dai Labaran Wamba na ɗauki kiɗan nan, amma waƙar ba hago na kawo je. Daure nuna ka hori mazan yaƙi. Baba Farfeso, Baba Farfeso. Nura na gulma uban gidana ne. Na gode ciyama mai gurmaɗa, ya hayya kash an kari, na gode. Shi ne ya ba ni kyautar mashin, ya ba a shafan kiɗa ɗan bube mota. In ba kai ba, shin wa ka yi hakan nan fada tijo? Jona na Alhaji Sama Zaraki. Kai mu tashi mu je a kawo je, inda na je a kawo je. Alhaji Bello da Latu, ko in ce kogunan Gwandu, Bello kawo je. Alhaji Mustapha Sarkin Barguna a kawo je. Baba kawo je, Baba Kwalba. Dabta na kawo je mai gidana ne. Dan jama gunda ina wa gaishe shi.
Baki buɗe. Kashe ka fake ba jinin dole. Da na in sauka garin Boya, ba da masu kansula, shi ma abu yanfa na san shi, dogo ɗallan sobuya, ciyaman ɗan ango buya, na mata yaro abuya, ashe ma ko ba habari ya kyauta. Wata rana na je taro kawo je, ina kurin gidana ne, ina kurin gidana ne, kogunan Gwandu Haji Bello bai bakin cikin ya ba mu kuɗi ba. Sarkin Baraguna kawo je bai bakin cikin ya ba mu kuɗi ba. Baban Marafa kawo je bai bakin cikin a ba mu kuɗi ba. An rubuta, an zana, an ba mu kuɗi na mawaƙan dambe, amma sai ga su ci ne duk sun canye. Sai ga da su ci ne duk sun canye. Ba don Allah ya yi min jama'a kawo jabada kuɗin dawowa Kano ya gagara, sai suka balla bara nu ɗai empty. Duk ɗan sarki ke cin kuɗi na mawaƙa komin daɗewa, to daga ni ba zai yi sarki ba. Duk ɗan sarki ke cin kuɗin mawaƙa komin daɗewa, to daga ni ba zai yi sarki ba.
Taɓa mana jarumta, taɓa mana.
Taho nuna mazan yaƙi.
Taɓa mana jarumtar Bahagon Alkawoji. Waɗanda
Ku dakata ku ji labarin, na zo Kano da ɗan Bahago. Ya ishe ɗiyan jamawa, ya ishe kudawan dambe. Ya yi dambe da Ramadan, Ramadan ya hwaɗi. Ya yi dambe da ɗan daba auta, ɗan daba ya hwaɗi. Kuma ya yi dambe da Musa Bahagon Ali Kanan Bello ya hwaɗi. Rabe Bahagon Ibola ya hwaɗi. Bahagon ‘yan sanda bai ji daɗi ba. Taho nuna ka hori yaron shi. Baba Adamu Isa akwai fa.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, mun ji an waƙe Bahagon Alkawoji.
Na'am.
Kuma kai daga jin dai wannan kalangun ka san jarumi ne.
Gaskiya ne.
Kuma Bahagon Alkawoji dai a duniyar dambe yanzu wanda aka ce Bahagon Alkawoji ya san waye, kudu da Jamus kowa ya san waye Bahagon Alkawoji.
Insha Allah.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, Bahagon Alkawojin nan da ka sa aka bashi kalangu yanzu.
Na'am.
Kuma ka waƙe shi tas. Na san ka kalli damben Bahagon Alkawoji da yawa.
Ƙwarai kuwa.
Wani ɗan jarumta zaka gaya mana na Bahagon Alkawoji?
To, jarumtar da Bahagon Ali Kawoji ya yi a gabana ita ce, ina azumi ya zo kamar yanzu yadda muka tunkari azumi, azumi ya zo na koma gida, sai ya makale mini yake cewa sai ya biyo ni, ni ce mai a'a, ya ce a'a, ni ce a'a, ya ce a'a. Bai san damben birni ba wannan lokaci, iyakarsa damben ƙauye. To sai ya dame ni da sai ya zo. Uwa uba na so da in yi dabarar da yadda zan yi in bashi. Yaron nan kawai sai ya baro garin su na kawo ya zo ya ce mini garin mu saura kwana 5 sallah. Ya zauna cikin azumin nan sai da ya gana ɗauko mota mun ka shiga mota tare da shi, sannan hankalin shi ya kwanta. Muna zuwa Kano sai ya tarar da 'yan dambe bargaja a kowane ɓangare da kudu da arewa. To Bahago da ya zo sai ya ga wannan ya kamo shi, wannan ya kamo shi, sai ya tsinke.
Sun gagara ko?
Eh, sun gagara, sai ya tsinke wannan lokacin. Sai ni ce mai toho tun da kace kana zuwa nawa don hon ubanka sai ka yi dambe. Wayannan da ka kama ka Ka bi su ɗaya ɗaya, wanda Allah ya baka sa ka buge ka wuce wurin, wanda ya buge ka ka nemi hansa. Haka za a yi haka kai inda kake so. Ana nan ko a hankali a hankali, lokacin Ramadan yana tasowa, sai suka yi dambe da Ramadan. Allah ya bashi sa'a kuma ya buge Ramadan, ya buge ɗan daba a watan ɗan Bunza. Suka yi dambe da ya buge garkuwan shagon garkuwan Musan Kaduna. Haka dai yan buge-buge dai, ya buge shagon Abucin Gam, ya buge Bahagon ɗan Kanawa. To ana nan an shekara an dawo, ya sake dawowa, sai ga lokacin da za a yi dambe tsakanin Katsina to Kano. A ƙungiyar Katsina wannan kenan, Tambuwal ya zo da su.
Damben sada zumunta ko?
Yawwa, sai Tambuwal ya zo da Rabe Bahagon Ebola da Musan Ali Kanan Bello da shagon Ali Kanan Bello ne. To sai ana zowa, sai dambe ta haɗo shi da Musan Ali Kanan Bello, sai ya buge Musa. Safiya ta waye, ta haɗo shi da Rabe, ya buge Rabe. Ana na an yi wannan damben an wuce, an gama wannan damben, ana dawowa wani lokaci ana cikin dambe sai ga Bahago ya zo, sai ya ce an haɗa shi da Bahago. Ni ce Bahago baka iyawa da Bahagon 'yan sanda. Ya ce a an haɗa shi. To nan kuma ya yi dambe da Bahago, ya buge Bahago, amma hakan ya hau loki ne a wannan lokaci. To ka ji jaruntar da nake tunawa ga Bahago, wanda ya zama to gaskiya ya ɗan yi jarunta a wannan lokacin. Ka ji yadda bayani yake.
Labarin ɗan Gwamba, bayan jarumtar tun da kai ka zo da Bahagon Alkawoji jihar Kano. Akwai wani kisa da aka yi masa a jihar Kano wanda ka ɗan tausaya masa?
Eh, akwai.
To wani kisa ne?
Yawwa, kisan da Ramadan ya yi masa, na tausaya masa. Kisa na biyu kuma da Musa ga shagon Ali Kanan Bello.
Bahagon Ali Kanin Bello.
Bahagon Ali Kanan Bello ya kashe shi, kamar ya dawo, aka sake shi, ya sake ya tashi ya je gaba ya faɗi. To wannan kisan Eh, to wannan kisan guda biyu na fi tausaya mai.
Ya ƙara tuntsira.
In za a kashe shi ya kai minti 50 bai dawo ba, wa'annan kisan guda biyu sun na fi tausaya mai akan su.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, waƙa Bahagon Alkawoji kenan. Na san muna da waƙoƙi a gaban mu kusan guda biyar nan gaba.
Na'am.
To idan wani lokaci kuma za mu ƙara lalubowa domin mu ƙara faɗa wasu waƙoƙi. Masu kallo, za ku cika da bibiyan mu a wannan tashoshi namu domin kawo muku irin waɗannan shahararrun waƙoƙi, tashar Damben Mazaje TV da 'yar autar matatar gaskiya, sai kuma tashar Duniyar Dambe.
Gaskiya ne.
Domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma waƙoƙi na Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Masu kallo, ku biyo mu domin shiga wata waƙa ta gaba.